Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau zan yi magana ne akan wani bawan Allah ɗan jihar Tawa da yake biya ma al'ummar yankin shi kuɗin haraji, ko kuma in ce gyangali kamar yadda muke cewa. So wannan mutumin gaskiya irin shi ake nema a cikin al'umma, wanda yake tausaya ma talakawa, yake tallafa ma al'umma. Kamar yadda kuke gani, wannan rahoton ya nuna cewa Alhaji Umaru Mai Nasara ya biya wa al'ummar gundumomi guda bakwai na yankin Buza da ke cikin jihar Tawa kuɗin haraji ko kuma gyangali da ya saba biya musu na shekara. Wanda a wannan shekara abin da suka labaran suka rawaito cewa ya biya har kuɗi sefa wajen miliyan 149. Wanda wannan gaskiya abin ayaba ne, abin ayaba ne kuma abin koyi ne ga masu hali irin shi wanda suke a cikin sauran jihohinmu na jamhuriyar Nijar baki ɗaya. So wannan abu ne da ya kamata a ce masu kuɗinmu suna koyi da shi saboda a tausaya ma al'umma, musamman a cikin wannan lokaci da ake na ganin cewa an ceto ƙasar daga cikin halin ta shiga. So ana buƙatar a samu irin waɗannan masu halin da su rinƙa tausaya ma talakawa, su rinƙa tallafa ma al'umma, domin al'umma su samu su ɗan gyagije su ma. Musamman kamar yadda aka rawaito cewa talakawa na cikin karkara, musamman wannan talakawa da suke fama da matsalolin harajin na ga harajin gwamnati kuma ga harajin 'yan ta'adda a yankunan da ake fama da ta'addanci. So muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli na ta'addanci. Sannan masu kuɗin mu, da Allah ku yi koyi da irin wannan bawan Allah. Ku yi koyi da irin wannan bawan Allah. Ku tausaya ma al'umma, ku tausaya ma talakawan da suke yankunan da kuke. Ko da ba ku iya ɗaukar nauyin su gaba ɗaya ba, amma ku rinƙa tallafa musu. Ko da ba za ku iya ɗauke musu nauyin gyangalin ba, ku rinƙa tallafa ma talakawa da abin da wani yana nan baya da abin da zai sa a bakin shi, baya da abin da zai kai gidan shi a dafa, kuma yana jin kunya ya roƙe ka. So irin waɗannan ya kamata ku rinƙa tausaya musu talakawa, masu kuɗi, ku rinƙa tausaya ma irin waɗannan talakawa. Ku rinƙa tausaya musu ire-iren waɗannan. Wallahi wani yana nan bai iya maula ne, amma baya da abin da zai ci, sannan kuma bai san cikin halin da zai sa kanshi ba, bai san inda zai sa rayuwar shi ba, kuma ba zai iya zuwa ya shi maula ba. So ire-iren waɗannan ya kamata masu kuɗi da kuke cikin yankuna, cikin jihohi da garuruwa, ku rinƙa bincike a duk gidan da kuka san akwai wani mara ƙarfi, wani gida da suke ba su da gata sosai, ku rinƙa tallafa musu. Da abin da Allah ya sa ka yi ƙarfi ka ba su, ba lalle ba ne sai ka iya yi mutum duk abin da yake so, iya yi mutum abin da yake so gaba ɗaya sai Allah. To amma in ka tallafa mishi ɗin, ka ba shi wani abin da za ka ba shi, ka rage mishi wani zafi, ka rage mishi wani pressure. Insha Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashen mu na AES baki ɗaya da ma ƙasashen musulmi insha Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka taimaki ƙasashen mu, Allah ƙara mana yalwar arziki mai albarka kuma insha Allah. Wannan ƙasashe namu uku na AES, Allah ka taimake su, ƙara ɗaukaka su, Allah ka ba shugabannin mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ƙara musu ni'ima da imani ya Allah. Allah ƙara musu son talakawa a cikin zukatansu waɗannan shugabanni namu na AES. Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara a duk abin da suka sa a gaba na ƙasashen nan nasu don taimakon al'ummarsu da kuma ƙasashen su baki ɗaya ya Allah.